Wallahi ku koma zuwa ga Allah. Koma zuwa ga Allah. Baka da gata bayan Ubangijinka. Kuma duk abin da ya kamata kai talaka a ce ka ɗau izina a ƙasar nan yanzu, ya kamata a ce ka ɗau izina. Ya kamata a ce ka ɗau izina. Da yawa ba su so a yi magana akan komawa zuwa ga Allah, kuma matsalar banda Allah akwai mai maganinta? Babu mai maganinta. Ba mai maganinta bayan Allah. Muna roƙon al'umma don Allah kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa. Kowa ya yi abin da ya dace a matsayinsa don zaman lafiyarmu, zaman lafiyar al'ummarmu, zaman lafiyar ƙasanmu, samun amincin rayuwarmu da kuma kyautata goben bayanmu. Duk duniya ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara mana ƙasarmu. Duk ƙasar da kaga ta kyautatu, 'yan ƙasar su suka kyautata ƙasarsu. Ba wata ƙasa da za ta zo ta gyara muku ƙasarku, dole ku ne za ku tashi ku yi aiki tukuru domin kyautata rayuwar al'ummarku. Muna ƙara kira ga gwamnati, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace, ku yi abin da ya dace. Kar ku bar wannan matsalar da kuke da hanyar magance ta, ku bar ta ta zama matsala. Kalma ɗaya shugaban ƙasa ya amfani da ita, fuel subsidy is gone. In ya ce fuel subsidy is back, magana ya ƙare. Haka ne, ya ƙare ko bai ƙare ba? Ya ƙare. Ya ƙare. Dukiyar nan dukiyar al'umma ce. Duk yadda kai a fasalinka da lissafinka kake so ka gyara, in su sun ce ga abin da suke so, ba demokradiyya ba kenan? In 'yan Najeriya sun ce bajet ɗin ƙasansu kwaɗi suke so a sayo musu a demokradiyya, kwaɗi za ka musu. Haka ne ko ba haka ba? Haka ne. Idan sun ce ga abin da suke so, kun ce gwamnati ce ta mutane da aka yi domin mutane, kuma mutane ne za su gudanar da ita. To idan grant ɗinsu suka ce a sayo musu kwaɗi, dole in dai demokradiyya ka sayo musu kwaɗinsu. To ga abin da yake damunsu, don me da ka musu abin da ba shi ba ne suke so? Jama'a mun fahimta? Da haka aka yaudari mutane su masana ce ai subsidy waɗansu tsirarun mutane ne suke ci, talakawa ma ba san amfaninsa ba. Yanzu akwai talakan da sai ce bai san amfanin subsidy ba. Yanzu kai ba da ka gwammaci wancan tsirarun su yi ta cin abin da za su ci a dawo maka da shi ba? Muna roƙon Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya. Allah ya saukar da aminci cikin ƙasar mu. Allah kuma ya kame hannun maɓarnatanmu da wawayenmu. Allah ya tabbatar da mu akan alkhairan duniya da lahira.